جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ƙaddari tattaruwanmu a wannan cibiya mai albarka, Markazul Huffazi Litahdhib al-Akhlaq, wadda ke da cibiyansa a wannan wuri da muke ciki, masallaci da makaranta na ƙofar gidan marigayi Malam Aliyu Fada. Allah mai girma da buwaya gafarta masa, Allah ya sanya aljannar Firdausi makoma gare shi, Allah ka sanya kabarinsa ya zama dausayin aljanna, Allah ka raba shi da azaban wuta a cikin kabari, ka raba shi da azaban wuta ranar tashin alkiyama. Iyayenmu da duk suka gabata su ma muna musu irin wannan addu'a, Allah ya gafarta musu, Allah shi yafe musu, Allah Maɗaukakin Sarki ya raba su da azaba a cikin kabari, ya kuma raba su da azaba ranar tashin alkiyama. Mun taru a wannan cibiya domin gabatar da wa'azi da tunasarwa ƙarƙashin maudu'i mai matuƙar muhimmanci, sabrun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, haƙurin manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, don ya zama mana darasi, faɗakarwa, tunasarwa, ta yadda mu ma za mu yi koyi da irin wannan haƙuri da juriya da dauriya da manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya koyar da mu. Muna fatan Allah mai girma da buwaya ya ba mu ikon koyi da manzan Allah a cikin rayuwarmu da ibadanmu da kuma duk abin da ya shafi mu'amalarmu. Idan aka ce haƙuri, kalma ce wadda an gina ta daga haruffa guda uku: as-sad wal ba warra. Babban malami na harshen Larabci Abul Hussein Ahmad bin Faris bin Zakariya yana cewa usulun thalatha, ya ce dukkaninsu asali ne guda uku da aka gina kalman da su. Ya ce kuma yana da ma'anoni a harshen Larabci guda uku masu ƙarfi. Al'awwal alhabsu, ya ce ma'anan farko shine alhabsu, kamewa ko datsewa. Wasani a ali shai'i, abu na biyu kuma a ali shai, ƙurewan wani abu, kaiwa matuƙansa, shine kalmar asabru yake nufi. Wasalif, ya ce ma'ana na uku a harshen Larabci wadda kalmar asabaru yake ɗauka, jinsun minal hijarati, jinsun minal hijarati, wani nau'i ne ko wani jinsi na ainihin dutse. Wannan shine ma'anansa a dunkule a Larabci. Duk lokacin da aka ce sabartu nafsi ala zalika al'amr, yani habastuhu, na riƙe shi, na ainihin datse shi akan wannan abin. Mala ya ce wal masbura al mahbusati ala al mauti. Idan aka ce al masbura a zallan Larabci, Ya ce ma'anan da yake ɗauka almahbusatu alal mauti. Shi kuma na biyu shine ma'anan a'alil jabal, ya ce subri kulli shay'in a'lahu, ƙurewan kowane abu, to shi ake kira da subri kulli shay a harshen Larabci. Abu na uku, as-subratu min al-hijarati mashtadda wa ghalza, nau'in dutse wanda ya kasance mai tsananin ƙarfi. Musa akwai dutsen da duk yadda kai da shi ba ka iya fasa shi ba ko? To irin wannan shi ake kira da as-sabr, dutse ko as-subra, dutse wanda yake da tauri, yake da tsananin ƙarfi, wadda ba da za ka yi ka fasa shi. Galibi irin waɗannan dutsen su akan yi amfani da su a fasa wani dutsen da shi ko? Kun ga tunda an yi amfani da shi an fasa wani, kun ga ya fi ƙarfi kenan. Kalman asabru yana ɗaukan wannan ma'ana, kamar yadda wancan babban malami Ahmad bin Faris bin Zakariya ya faɗa a cikin littafinsa ainihin Mu'jam Maqayisin Lugha. Allah maɗaukakin sarki ya mana taimako. Idan ka dubi zantuttukan malamai duka yana komawa kan waɗannan ma'anonin ne, ba buƙatan sai mun kawo zantukan wasu malamai. Abinda za mu tafi kai tsaye zuwa gare shi, menene ma'anan as-sabru istilahan? Idan aka ce as-sabru a shari'a, me ake nufi kuma me yake karantarwa? Babban malamin addinin Musulunci al-Imam Muhammad bin Abdurra'uf al-Munawi, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahma, ya faɗa a cikin littafinsa Mu'jamul Lughawi Mustalahi, yake cewa ma'anan as-sabru huwa quwwatu muqawamatil ahwali, quwwatu muqawamatil ahwali wal alami alhissiyati wal aqaliyya. Daga wasu na rubuta shi za nake biya hankali ko. Huwa quwwatu muqawamatil ahwali wal alami alhissiyati wal aqaliyati. Ma'anansa ƙarfin tunkaran al'ahwal, tashin hankali, wal alam, da tsananin zafi da raɗaɗi da zaka ji, alhissiyya, wanda ya shafi jikinka, ɗaya daga cikin hawas ɗinka zai baka, wal aqaliyya, da kuma wanda zai baka na hankali. Wani abu ne bai taɓa jikinka ba, amma ya taɓa tunaninka ko hangen nesanka ko wani abu na manufa da kake son cimma a cikin zuciyarka, to sai zama ka ji zafi na wannan abu. To wannan ka daure, ka cije, ka fuskanci wannan abin mai raɗaɗi da zafin, ya ce shi ake nufi da haƙuri da kuma juriya. Ibn al-Qayyim al-Jauzi, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahma, shi ma ya faɗi ma'anan as-sabaru. Ibn al-Qayyim al-Jauzi yake cewa huwa habsun nafsi, huwa habsun nafsi anil jaza'i والتسخط، هو حبس النفس عن الجزع والتسخط وحبس اللسان، وحبس اللسان عن الشكوى، عن الشكوى، وحبس الجوارح، وحبس الجوارح عن التشويش، عن التشويش. Ma'anan wannan zance, Ibn al-Qayyim ya ce abinda ake nufi da asabru habsun nafsi, Datse kanka ko kame kai, anil jaza'i, daga ainihin raki, wata sakhut, da hushi, wa habsul lisani, da kuma kame harshe, ani shakwa, daga ƙorafi, ƙorafi da kai kuka, wa habsul jawarihi, da kuma kame ɓangarorin jikinka, hannu, ƙafa da sauransu, ani tashwish, daga motsawa sakamakon ɓacin rai ko kuma jin zafin wani abu da ya faru. To wannan shi ake nufi da haƙuri. Idan mutum ya danne zuciyarsa daga fisga na abin da aka yi masa mara daɗi, ya kuma danne harshensa daga ƙorafi akan abin da aka yi masa wanda bai ji daɗi ba, ko wani abin da ya same shi mara daɗi, sannan kuma ya kame jikinsa daga motsawa a lokacin da wani abu ya faru, to wannan shi ake nufi da haƙuri da kuma juriya. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana taimako. Da haka haƙiƙanin ainihin haƙuri wani halitta ne kuma ɗabi'a ce masu kyawu cikin ɗabi'o'i masu kyawu wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shi ya zama ado da kwalliya ga dukkan wanda yake gabatar da shi. Kun fahimce ni? Wannan haƙuri haka yake, ɗabi'a ce cikin ɗabi'u masu kyawu wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shi ya zama kwalliya da kuma ado ga dukkan abin da mutum zai aikata. Kenan duk abin da za ka aikata, in ka sa haƙuri a cikinsa, to kaman kana ma wannan aikin naka kwalliya da ado ne. Kila kun fahimci wannan. Kun san samar da abu daban, ka kuma yi masa kwalliya daban, haka ne? Yanzu a ce ɗaki a tsaftace shi daban, shine a share shi, a kawar da duk wani abu na ƙazanta, sannan kuma a zo a sa mishi kayan da zai yi kwalliya, da an shigo ya ji sha'awa, a ji sha'awan ɗakin, haka ne? To shi kuma wannan daban. Don haka aiki, kowane irin aiki da mutum zai tunkara, zai iya gabatar da wannan aikin, in ya sa haƙuri a cikin aikin nasa, to kaman ya yi ma wannan aikin kwalliya ne da ado, ta yadda duk wanda ya gani zai ji sha'awansa, kuma zai burge shi, kuma zai ƙara masa ainihin kyawu. Wasu malamai suke cewa abinda ake nufi da ainihin haƙuri huwa alwuqufu ala bala'i, huwa alwuqufu ma'al bala'i, afwan, ba ala ba, ma'al bala'i bi husnil adabi. Huwa alwuqufu ma'al bala'i bi husnil adabi, shine tsayuwa tare da wani musiba da ya tinkari mutum, amma kuma ga mutum ya kasance cikin ɗabi'u masu kyawu. Musiban na tare da shi, amma kuma yana ɗabi'u masu kyawu, yana ɗabi'u abin sha'awa, yana ɗabi'u abin burgewa. Waƙila, wasu malamai suka ce asabru, shi haƙuri, huwa thabatu ma'allahi, huwa athabatu ma'allahi wa talaqqi bala'ahu birrahbi wadda'a, wa talaqqi bala'ahu birrahbi wadda'atu, shine athabat, tabbata ma'allah, Tare da Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin dukkan abin da ya umarce ka da kuma abin da ya hane ka da shi, a ga ka tsaya kuma ka dage ka cije a kansa. Wa talaqqi bala'ahu, sannan da fuskanta ko kuma haɗuwa da jaraba wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce ka da shi, birrahabi, da ainihin sakewa, wadda'atu, da kuma iyakan ƙoƙarinka wurin ganin ka kauce masa. To yin haka shine haƙuri. Idan abu ya same ka daga Allah Maɗaukakin Sarki, sai ka karɓi wannan abun a haka da yarda da cewa haka Allah ya tsara ko. Abu na biyu kuma da ke nuna haƙurinka shine ka rinka ƙoƙari yadda za ka fita daga wannan yanayi da kuma wannan hali ɗin. Wannan tarifi ya zo a cikin littafin Uddatu Sabirin na babban malami Ibn al-Qayyim al-Jauzi, Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansa da rahama. Haƙuri yana da daraja ƙwarai-ƙwarai a addinin Musulunci. Yana ɗaya daga cikin ayyuka masu girma ƙwarai da gaske. Aliyu ɗan Abi Talibin, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara yarda a gare shi, yana cewa as-sabru min addini, shi fa haƙuri a cikin addini, bi manzilatin ra'si min al-jasadi, ya ce kaman kai ne a jikin mutum. Haka Aliyu ɗan Abi Talibin yake faɗi. Wasu suna kawo wannan su ce hadithin Annabi. A'a, manzo Allah ba shi ya faɗa ba, Aliyu ɗan Abi Talibin ne ya ce as-sabru min addini, matsayin haƙuri a cikin addinin Musulunci, bi manzilatin ra'si min aljasadi, yana da matsayin kai ne a jikin mutum. Mun fahimci wannan? Yanzu akwai jikin da zai rayu ba kai? To haka babu mutumin da zai iya yin addini yadda Allah yake so in ba ya sanya haƙuri a ciki ba. Sai ya ce fala imana liman la sabra lahu, babu imani ga wanda ba shi da haƙuri, in ji Aliyu ɗan Abi Talibin. Fala imana liman la sabra lahu. Wa yaqulu al-Imamu Ahmad rahimahullah, shi kuma babban malamin addinin Musulunci Ahmad ɗan Hanbal, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa rahama, ya ce wajattu anna Allah zakara sabra fil Qur'ani fi 90 mawdi'an. Ya ce na ga Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci haƙuri a cikin Alƙur'ani a wurare guda 90. Na fatan fahimci wannan. Wurare guda 90 gab da 100 ana maimaita batun haƙuri. Ya ce mimma ya dillu ala ahammiyatihi, wannan na nuna matuƙar muhimmancin haƙuri, wa ala izami sha'anihi, da kuma tsananin girmansa da darajansa a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa wajibun bi ijma'il ummati, lallai haƙuri wajibi ne ga kowane musulmi kamar yadda al'umma malaman Musulunci suka yi ijma'i. Wa huwa nisful imani, sannan haƙuri kuma shine rabin imani. Idan ka tattara imani, to za ka same shi rabinsa ya tattaru ne, ya dunkule, ya haɗe a cikin haƙuri. Allah ka ba mu haƙuri. Fa innal imana nisfani, Malam ya ce domin imani ana samun shi ne a wurare guda biyu, ko kuma imani yana kasuwa gida biyu ne. Nisfun sabrun, rabin shi haƙuri ne da juriya. Wa nisfun shukrun, rabin haƙuri kuma, rabin imani kuma godiya ne ga Allah. Da haka in ka haɗa guda biyu, ka haɗa haƙuri, ka haɗa godiya, to ka haɗa cikakken imani. Sau da haka imani na da wannan matuƙar muhimmanci da kuma matuƙar fa'ida ga al'umma.
Wa huwa madhkurun fil Qur'ani ala 16 nau'an. Malam ya ce Allah maɗaukakin sarki ya ambaci haƙuri a cikin Alƙur'ani ta yanayi guda 16. Yanayi 16 Allah maɗaukakin sarki ya ambaci Alƙur'ani da shi. Al'awwal, na farko, al'amru bihi, Allah ya umarni da a yi haƙuri. Allah ya umarni da a yi haƙuri. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu sta'inu bis sabri was sala. Kun ga nan umarni ne da a yi haƙuri. Da faɗin Allah maɗaukakin sarki wasta'inu bis sabri was sala, duka yana cikin Suratul Baqara ko? Wannan wasta'inu bis sabri was sala aya ta 45, da kuma wance ayyuhal ladhina amanu sta'inu bis sabri was sala aya ta 153, da faɗin Allah maɗaukakin sarki a ayan ƙarshe Suratu Ali Imran aya ta 200, ya ayyuhal ladhina amanu sabiru wasabiru warabitu. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratun Nahli wasbir wa ma sabruka illa billah, wasbir wa ma sabruka illa billah. Wannan Suratun Nahli aya ta 127. Nan duka umarni ne ake yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da muminai gaba ɗaya akan su yi haƙuri. Hanya ta biyu da Allah maɗaukakin sarki ya ambaci haƙuri, annahyu an diddihi, hani akan rashin haƙuri. Ina fatan fahimci wannan. A ce kada ka zama mara haƙuri, amma inda Allah ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, sai Allah ya ce wala tasta'jil lahu, wala tasta'jil lahu. Kun ga nan uslubi ne na bada haƙuri, kar kai ma mutum gaggawa. Kun ga ana hana mutum da gajin haƙuri, to saboda haka ana son mutum ya zama, kar ya zama mai gajin haƙuri, ya zama mai haƙuri. Suratul Ahqaf ayata 35, da kuma faɗin Allah maɗaukakin sarki fala tuwalluhumul adbar, kar ku juya musu baya, kar ku gudu. Kun ga rashin gudu ya nuna ana son su jure, su yi haƙuri, su tsaya su fuskanci abin da suke farko suke fuskanta da su na wannan tsanani ɗin. Suratul Anfal aya ta 15. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya ce wala tubtilu a'malakum, kada gajin haƙuri ya sa ku ɓata ayyukanku. Allah ya ce wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun, kar ku nuna gajiyawa, kar ku nuna baƙin ciki bayan kuke da ɗaukaka. Kun ga nan uslubi ne na bada haƙuri da rarrashin zuciya ta hanyar ƙarfafa su akan haƙuri. Hanya ta uku da ƙur'ani ya ambaci haƙuri ga al'umma, as-sana'u ala ahlihi, Allah ya yi yabo ga masu haƙuri. Duk wanda aka yabe shi ai yayi abu mai kyau ne. To saboda haƙuri yana da kyau kuma abu ne mai amfani, shi yasa sai Allah maɗaukakin sarki ya yabi masu haƙuri a cikin Alƙur'ani mai girma a wurare daban-daban. Daga ciki Allah yana cewa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, sai me? Wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirat. Sai Allah ya ambaci was sabirina da was sabirat, wanda a ƙarshe Allah ya ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Sannan Allah madaukakin sarki a ayan laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi Dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabili was sa'ilina wa fir riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu. Sai Allah ya ce was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al ba's. Sai Allah ya yabe su, ya ce ula'ika alladhina sadaqu wa ula'ika humul muttaqun. Wannan yabo da Allah maɗaukakin sarki ya yi ma masu haƙuri yana nuna falala da daraja da kuma ƙima na haƙuri. Hanya ta huɗu da Allah maɗaukakin sarki ya magana akan haƙuri shine ijabihi subhanahu muhabbatahu lahum. Allah maɗaukakin sarki ya nuna cewa lallai yana fa son masu haƙuri. Duk wanda Allah ke so a ya more ko? To daga cikin waɗanda Allah yake ƙauna su ne masu haƙuri. Allah ya ce wallahu yuhibbu sabirina. Allah yana son masu haƙuri da juriya da dauriya. Allah ka sanya mu cikin masu haƙuri da juriya da dauriya. Alhamis, na biyar, ijabu ma'iyyatihi lahu wa hiya ma'iyyatun khassa. Allah maɗaukakin sarki ya sanya tarayyansa da masu haƙuri. Allah yana tare da masu haƙuri. So wannan uslubi ne na kwaɗaitar da al'umma zuwa ga haƙuri da juriya da dauriya. Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa wasbiru inna Allah ma'as sabirin, ko ku yi haƙuri, lalle Allah maɗaukakin sarki yana tare da masu haƙuri. Suratul Anfal aya ta 46, da kuma faɗin Allah maɗaukakin sarki wallahu ma'as sabirina, Allah yana tare da masu haƙuri. Suratul Baqara aya ta 249, da kuma Suratul Anfal aya ta 66. Duka anan Allah maɗaukakin sarki ya nuna cewa yana tare da masu haƙuri. Allah kasance tare da mu. As-sadis, na shida cikin uslubin da Ƙur'ani ya bi wurin nuni akan muhimmancin haƙuri da kuma matsayinsa, ikhbarihi bi anna sabra khairun li ashabihi. Allah ya ba da labarin cewa haƙuri shine abu mafi alkhairi da masu haƙuri za su yi. Allah yana faɗi wala in sabartum lahuwa khairun lissabirina. Da a ce za ku yi haƙuri, da hakan ya fi zama mafi alkhairi ga waɗanda suka kasance masu haƙuri. Aya ta 126, Suratun Nahli. Sannan a cikin Suratun Nisa'i aya ta 25, Allah maɗaukakin sarki ya sake ambatan muhimmanci da kuma darajan haƙuri. Allah ya ce wa an tasbiru khairun lakum, ku yi haƙuri shine mafi alkhairi a gare ku. Allah ya ba mu ikon yin haƙuri. As-sabi'u, abu na bakwai cikin abubuwa muhimmai da kuma uslubi da ƙur'ani ya yi nuni zuwa ga ainihin haƙuri, ijabul jaza'i lahum. Allah maɗaukakin sarki ya nuna cewa lallai masu haƙuri za a ba su ladan haƙurinsu ba tare da tauye musu ba, bi ahsani a'malihim, kuma za a ba su fiye da abin da suka aikata. Na fata kun fahimci wannan. In mutum ya yi haƙuri zai samu lada sama da abin da yake tsammanin samu. Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ya ce lallai za mu yi sakayya ga mutanen da suka kasance masu haƙuri da ladan da fiye da abin da yake sun aikata, mafi kyawun abin da suka aikata, to za su samu lada sama da tsammaninsu. Allah ka ba mu lada. Athaminu, abu na takwas, ijabuhul jaza lahum.
Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya sakamako gare su bi ghairi hisab, aljaza'u bi ghairi hisab. Allah zai ba su lada ba tare da ƙididdiga ba. Don aikin da za a yi sai a ƙididdige ladar da za a baka. Amma da an zo batun masu haƙuri, sai ka ji Allah mai girma da buwaya yana cewa inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisab. Su masu lada ana cika musu ladansu ba tare da ƙididdige abin da za a ba su ba. Su bukatuwansu da kuma alkhairinsu ya wuce sai an ƙirga abin da za a ba su. Kai tsaye kawai ɗibowa za a dinga yi, ana kamfatowa daga aikin alkhairai, ana kwararawa a cikin littafin ladansu. Allah ka ba mu haƙuri. Attasi, na tara, albushra li ahli sabri. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bushara ga masu haƙuri. In ko san da aka ce an yi bushara, ai abin mai kyawu ne aka yi bushara zuwa gare shi. To Allah mai girma da buwaya ya yi bushara ga masu haƙuri, inda Allah yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Sai Allah ya ce me? Wa bashiris sabirin. Ku yi bushara ga masu haƙuri. Al'ashir, abu na 10 cikin uslubin da ƙur'ani ya magana akan haƙuri da kuma nuna darajansa da matsayinsa a wurin Allah, annasru wal madad lahum. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alkawarin nasara da kuma ɗaukaka gare su. As-sabr wal madad, samun nasara da kuma samun ɗaukaka da tabbata. Duk yadda makiya suka kai, wallahi in dai kai haƙuri ka bar ma Allah Maɗaukakin Sarki, to kai ke da nasara kuma kai ke da ɗaukaka. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa, bala in tasbiru wa tattaku. Allah ya ce in kun yi haƙuri kuma kun jure, wa ya'tukum min fawrihim hadha, sannan kuma maƙiyanku suka zo muku ta wannan fage ko ta wannan tudu, yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. Allah Maɗaukakin Sarki zai ƙarfafe ku, ya ɗaukaka ku, ya ba ku nasara a kansu ta hanyar mala'iku guda dubbai har 5,000 da za a saukar muku. Dukkan waɗannan mala'iku su kasance masu alamomi. Sannan Annabi ya faɗa a hadithi, wa'lam annan nasra ma'a sabr, ko lallai ku sani cewa shi fa nasara a duk abin da mutum ya tinkara yana tare da haƙuri ne. Alhadi ashar, na 11, al-ikhbar minhu ta'ala. Allah Maɗaukakin Sarki na ba da labari bi anna ahlas sabri, lalle mutanen da suke masu haƙuri, hum ahlul azaimi, hum ahlul azaimi, su ne ma'abota ɗaukaka, ma'abota daraja a wurin Allah. Allah ka ba mu daraja. Allah yana cewa wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmil umuri. Ko الثالث الثاني عشر, abu na 11, 12 cikin abubuwa masu falala da kuma uslubi da ƙur'ani ya magana akan haƙuri da juriya, al-ikhbar, labari da Allah ya ba da, annahu ma yalqa al-a'mal as-salihah wa jaza'aha wal huzuz al-azimati illa ahla as-sabri. Allah ya ba da labari annahu ma yalqa al-a'mal as-salihah, babu wanda zai haɗu da ayyuka Masu kyawu, wa jaza'aha, da kuma sakamakon wannan ayyuka masu kyawu, wal huzuzul azima, babu wanda zai sami rabo mai girman gaske a wurin Allah Maɗaukakin Sarki ranar tashin alkiyama, illa ahlas sabri, sai masu haƙuri. Su ne za su samu waɗannan tagomashin. Kaga ayyukanka sun zama masu kyau, sakamakonka mai yawa, kuma ka samu rabo wanda yake mai girma a wurin Allah. Allah yana cewa wailakum thawabullahi khairul liman amana wa amila saliha. Sai Allah ya ce wala yulaqaha illa sabirun. Abinda Allah ya tattala na alkhairai da lada masu yawa, babu wani abin da za ka iya samu ya kai shi alkhairi. Amma sai Allah ya ce wala yulaqaha illa sabirun, ba mai iya samun wannan rabo mai yawa a wurin Allah Maɗaukakin Sarki sai masu haƙuri da juriya da dauriya. Allah ka ba mu haƙuri da juriya da dauriya. Allah yana faɗi a wani ayan wa ma yulaqaha illa alladhina sabaru wa ma yulaqaha illa dhu hazzin azim. Ba mai iya samun wannan alkhairi mai girma da Allah ya tanada ranar tashin alkiyama sai waɗanda suka yi haƙuri kawai. Ba mai iya samun irin wannan alkhairi sai mutanen da suka kasance ma'abota falala da kuma ainihin daraja da kuma rabo wanda yake mai girma. Allah ka ba mu rabo mai girma. الثالث عشر, na 13. Al-ikhbaru, Allah ya ba mu labari, annahu innama yantafi'u bil ayati, lalle waɗanda suke amfanuwa da ayoyi, wal ibari, da abubuwan lura, ahlas sabri, su ne masu haƙuri. Masu haƙuri su ne kaɗai suke lura kuma suke amfanuwa da ayoyin da Alƙur'ani yake saukarwa. Allah ya ba da labari ga Annabi Musa: an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nuri wa dhakkirhum bi ayyamillah inna fi dhalika la ayatin li kulli sabbarin shakur. Allah ya ce irin waɗannan ayoyi suna kasancewa ne likulli sabbar, ga duk wanda ya kasance mai tsananin haƙuri da juriya, shakur, mai kuma yawan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. الرابع عشر, na 14 ko, الإخبار بأن الفوز المطلوب والمحبوب والنجاة من المكروه المرهوب. Ne muku sauri ko? Al-ikhbaru, Allah ya ba da labari, bi anna al-fawz al-matlub, al-fawz al-matlub al-mahbub, lalle rabautan da mutum yake so kuma yake ƙauna, wan najatu, da kuma tsira, min al-makruhi wal marhub, daga abin da kake tsoro kuma yake firgita ka, wa dukhulul jannati, da kuma shiga gidan aljanna, innama naluhu bisabri, innama naluhu bisabri, suna samun shi ne ta hanyar haƙuri. Duk wanda kaga ya samu irin wannan rabo, to ya same shi ne ta dalilin haƙuri. Yasa Allah ya ba mu labarin idan 'yan aljanna sun shiga aljanna, mala'iku za su shiga, yadkhuluna alaihim min kulli babin, mala'iku suna shiga musu ta dukkan ƙofofin da ke gidan aljanna.
Salamun alaikum bima sabartum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, bima sabartum, saboda haƙurin da kuka yi, saboda juriya da kuka nuna. Fa ni'ma uqubad dar. Al-khamis ashar, na 15, annahu yurisu sahibahu darajatal imamati. Lallai haƙuri da juriya yana sabar ma mai yin sa matsayi na daraja da kuma jagoranci. Yurathu sahibahu darajatal imama. Wannan ya zo a cikin faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Allah ya ce muka sanya jagorori masu shiryatarwa daga cikinsu a yayin da suka nuna juriya da haƙuri. Wa kanu bi ayatina yuqinuna, sun kasance masu yaƙini da tabbas a bisa ayoyi da kuma ainihin umarni da kuma sakamako na haƙuri da aka nuna musu. As-sadisu ashar, na 16, kuma shine na ƙarshe ko? Iqtiranihi bi maqamatil islami wal iman. Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana gwama haƙuri da imani da kuma musulunci. Ana gwama imani da musulunci da haƙuri a wuri guda, tare da cewa musulunci shine a'lal martaba, sannan imani ko, amma duk da haka ana ɗauko asabru da asabirun ana jona su da ainihin wannan matsayi ɗin, saboda ya nuna darajansu da kimansu da kuma ainihin matsayinsu na wannan juriya da haƙuri da dauriya da suka yi. Allah ya mana taimako. Wannan dangane da Ƙur'ani, hadisai da dama sun yi nuni ga matsayin haƙuri. Ina ga za mu kawo ko da ƙwara ɗaya ko biyu kawai saboda yanayin lokaci. Ya tabbata a hadithi, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa: ajaban li amril mu'min, akwai abin burgewa ga al'amarin mumini. Inna amrahu kullahu khair, lalle fa al'amarin mumini gaba ɗaya alkhairi ne. Walaysa dhalika li ahadin illa lil mu'min, ba wanda yake da irin wannan matsayi da irin wannan falala sai fa mumini kawai. Shine duk abin da ya same shi, shi a wurinsa alkhairi. In asabat sarra, idan abin daɗi da farin ciki da murna ya same shi, shakara, sai ya godiya, ba ya alfahari ba, ba ya nuna isa ba, sai ya ma Allah godiya. Fakana khairan lahu, kuma haka shi ya fi alkhairi a gare shi. Wa in asabat darra sabara, idan abin cutarwa ne da abu mara daɗi ya same shi, sabara, sai ya haƙuri, ya daure, ya jure. Fakana khairan lahu, kuma hakan shine mafi alkhairi a gare shi da ya haƙuri, ya jure, ya daure. Da haka duk wanda ya ce maka yi haƙuri, wallahi ya taimake ka ne. Na fatan fahimci wannan. Amma duk wadda ta ce miki kada ki haƙuri, ki rama, Allah ba ta taimake ki ba. Illolin rashin haƙuri yana da yawa.
Na farko, duk waɗannan alkhairan da muka ambata, ai kun ga mutum zai asaransu duka. Abu na biyu kuma, rashin haƙuri na kawo fitintunu a cikin al'umma. Yanzu an miki, kin ce sai kin rama, haka ne? Yayin da kika rama, ita ma za ta sake rama. Da haka an dinga me? An dinga rikici da fada da tashin hankali ke. Amma ta yi miki, kin yi haƙuri, ta ƙara yi, kin ƙara haƙuri, ta ƙara yi, kin ƙara haƙuri. Mutane suna kallon ai kamar ma ke baki san abin da kike yi ba ne, bayan kuma ke ne kika san abin da kike yi. Ko ba haka ke faruwa ba? Abin mamaki, wani lokaci mutane ba su da fahimta. Duk mutumin da kake cutar da shi yake haƙuri, kai fa da kake cutar da shi kai ke shiga matsala. Kun san inda matsalolin suke? Bari lissafa muku. Na ɗaya, yayin da ake cutar da kai akan abu kake haƙuri, tun ba wanda ya sani daga kai sai mai cutar da kai, kana haƙuri. Shi kuma wancan Allah yana rufa masa asiri ko yana rufa mata asiri, ba wanda ya sani, yana nuna sheta da ta daina wannan abin kafin ya tona mata asiri, har za a kai matakin da wanda suke kusa ma za su sani. Saboda tun da daga ke sai ita ne za su yi ma, za ta yi miki wannan abu. Sabo da tana yi ko sabo da yana yi zai kai yana yi ma a gaban mutane, sai kowa ya gane kai wane mugu ne, ko kai wancan muguwa ce, wancan ko mai haƙuri ne. Kun ga tun daga nan mutum ya fara samun shaida mai kyau, ita kuma ta fara, ko shi kuma ya fara samun shaida mara kyau. Kuma shaidan muminai Allah yana aiki da shi a bayan ƙasa. Sannan duk lokacin da ya yi abu mara kyau zai samu zunubi, ko ta yi miki abu mara kyau za ta samu zunubi. Ke da kika haƙura za ki samu wannan lada da alkhairan nan. Yanzu a haka waye ke sama? Sannan ana nan rayuwa za ta ƙare ma ɗaya daga ciki, haka ne? To in Allah ya so ita wancan da alkhairi ta tuba, kila kuna fahimta, ta tuba, ta roƙi gafara, an yafe mata, shikenan. In bai so ta ba kuma, to za ta tafi lahira da wannan kayan a kanta, ko zai tafi lahira da wannan kayan a kan shi. Sannan matsalar da zai biyo baya shine in ya tafi lahira da wannan kaya ko ta tafi lahira da wannan kaya na cutar da 'yar uwanta, to akwai haƙƙi guda biyu. Haƙƙin farko shine haƙƙin Allah, domin Allah ya hana ka zalunci wani, ya hana ka cutar da wani, ya hana ka ƙetare haddi akan wani. Saboda haka yayin da kake yi ko kike yin wani abu mummuna ga wani ko wata, kina tunanin ai a yanzu ba abin da zai faru, ko kuwa ba wanda zai iya yin miki komi dan kin yi, kar ki manta Allah ne ya hana wannan abin. Don kin je gabansa Allah zai tuhume ki, ba na hana ku zalunci ba? In kuma kin yi rashin sa'a, to haƙƙin zai zama biyu a kanki. Haƙƙin farko shine na Allah Maɗaukakin Sarki, haƙƙi na biyu kuma na wacce kika cutar da ita ko na wacce ka cutar da ita, ita ma akwai haƙƙinta. Shi yasa manzo Allah ya ce, shin kun san wane ne mufallasi ranar tashin alkiyama? Suka ce ba mu sani ba ya Rasulallah. Sai Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce mufallasi Shine wanda zai zo ranar tashin alkiyama ya cika sallansa, ya cika azuminsa, ya zo da dukkan ayyukan alkhairinsa tsaf, amma kuma ya zo da kaya a tare da shi. Don me? Ya cutar da wancan, ya zalunci wancan, ya ci dukiyan wancan, ya yi ma wance cin mutunci, ko ta yi ma wance cin mutunci, ko ta yi mata ƙarya, kila ma bata sani ba. Yawwa, ta je gidansu ta ce ai wance tana mun kaza, ta duk abin da ta faɗa ƙarya ne. Ta yiwu ma ba a ce za a zo a yi shari'a ba ko a bibiyi magana. Ƙaryan da kika yi mata duk da bata sani ba har ta bar duniya, ran tashi alkiyama sai an fito da shi, yau matubular sara'ir. To wannan shi zai sa manzo Allah ya ce sai a yi ta kwashe ladan da mutum ya taho da shi filin kiyama. Kun ga kaman yayi dako kenan. Tun daga nan niki-niki ka kwashi kayan lada, sai da ka kai inda za a auna ladan, a lokacin kuma sai a fara ragewa, ana ragewa, ana ragewa, ana ragewa. To wannan yana cikin abubuwa masu illa ga mutumin da ke cutarwa. Shi kuma mai haƙuri wannan zai zama alkhairi gare shi, domin idan mutum ya haƙuri, ya jure, ya daure, to haƙiƙa wannan dako da aka yi shi zai amfana da shi, domin shi ne za a ba shi ladansa ranar tashin alkiyama. Malamai suna cewa haƙuri iri uku ne. Haƙuri iri uku ne. Akwai haƙuri wurin bin Allah Maɗaukakin Sarki, shine kashin farko, as-sabru fi ta'atillahi. Haƙuri wurin bin Allah, duk abin da Allah ya maka umarni ka daure ka yi. Bari mu buga misali, a yanzu ana lokacin sanyi ko ana hayya ala sala, iskan asuba yana kaɗawa bababab bababab. Yawwa, to ka daure ka tashi, ki daure ki tashi, ki je ki gabatar da ibada a wannan lokacin. Wannan haƙuri ne wurin bin Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu, haƙuri wurin kauce masaban Allah. As-sabru an ma'asiyatillahi, haƙuri wurin kauce masaban Allah. Don abin da Allah ya hana, ka rinka kallon girman Allah ka bari. Kada ki yi tunanin cewa ai in na yi ba za a gane ba. A kun sa akwai masu irin wannan ko? Da haka in na ɗiba wannan kayan ba za a gane ni na ɗiba ba, ai ba ni kaɗai ke shiga wurin ba. Da haka an zo bincike za a rasa waye ya ɗauka. To akwai wanda ya hana ki, shine wa? Yana kallon ku. Da haka sai ka yi haƙuri wurin saɓon Allah. Haka nan akwai abubuwan da za ki kina ganin ba wanda ya ganki ko ba wanda ya san ki ko ba wanda ya san lokacin da kika aikata. To wannan shi ma wani abu ne wadda mutum zai fuskanci hukuncinsa a wurin Allah. Sannan abu na uku kuma, as-sabru ala al-aqdar. As-sabru ala al-aqdari, haƙuri akan abin da Allah ya ƙaddara, abin da Allah ya tsara ya aiwatar, to ka yi haƙuri a kansa. To shi ma wannan nau'i ne cikin nau'uka na haƙuri wadda ake son mutum ya yi ƙoƙarin aikatawa. Allah ya mana taimako. Taken muhadarar mu haƙurin manzan Allah. Wannan duka shimfiɗa ne aka yi, amma kuma gashi an ce mun saura minti 10, kamar minti 7 ko 8 da ya wuce.
Saboda yanzu ne ya kamata mu kawo yadda Annabi ya yi haƙuri da kuma nau'ukan haƙurinsa. To amma kuma ga lokaci ya yi. Amma ala ayyi hal, dukkan abin da muka gabatar ai ya nuna sura na haƙurin Manzan Allah, domin dama Manzan Allah kana khuluquhul Qur'an, ko ɗabi'unsa ya kasance Alƙur'ani ne. To za mu tsaya a nan. Misalai akan haƙurin Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in Allah ya ara mana rayuwa a nan gaba, ƙila mu iya samun dama da lokaci mu zo mu gabatar da irin waɗannan nau'uka da kuma misalai na haƙurinsa. Sannan kuma sai mu faɗi irin fa'idojin da yake biyo bayan haƙuri, duk da na ambaci kaɗan daga ciki, akwai wasu masu yawa waɗanda ba mu ambace su ba saboda yanayin lokaci. Insha Allah ta'ala za mu dakata a nan, da fatan abin da muka karanta daidai da abin da muka faɗi daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu a kansa, ya sada mu da alkhairan da ke cikinsa, ya ba mu ikon aiki da shi. Kurakuran da muka gabatar kuma, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Allah ya tayar da waɗanda za su gyara waɗannan kurakuran, ya kawar da shi daga cikin zukatanmu baki ɗaya. Sannan muna godiya ga masu shirya irin waɗannan muhadarori ƙarƙashin wannan makaranta, musamman jagoran wannan aiki shine babban malami a Sheikh Muhammad Bello Ja'far. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alkhairi. Alal hakika wannan bawan Allah rayuwan shi kakaf yana yi ne don hidima gare mu. Za ka samu rayuwan shi gaba ɗaya, ina ka fito? Aikin addini. Ina za ka? Aikin addini. Ya Allah, kai masa sakayya da alkhairi. Allah, kai masa sakayya da gidan aljanna. Allah, ka shirya masa zuri'ansa. Allah Maɗaukakin Sarki, ka cika masa ladansa. Sannan muna godiya ga waɗanda suka sami halarta, su ma abokan tafiyan aiki alkhairi ne, domin aiki alkhairi baya gudanuwa sai idan an samu dukkan ɓangarorin, da masu shiryawa da masu halarta. To saboda haka kuma Allah ya saka muku da alkhairi, ya kuma tabbatar da mu a hanya madaidaiciya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilayk.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin Musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin Musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa, wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani, sai ku kira su a lambar waya 08023880018. Sai mun ji daga gare ku.
Rai ake.